Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama da iko ya kadarta mana haɗuwa a wannan majalisi mai tarin albarka na babban malamin mu Sheikh Ilyas hafizahullahu wa ra'a. Ɗan uwa, sanin kanmu ne wannan majalisi ba ƙaramin majalisi ba ne, irin ɗaukaka da daraja da Allah ya ma wannan majalisi na karatu. To ganin malam ya yi balaguro, dama abin da aka saba ne, yana akan ɗan zo tunatarwa, nasiha, ɗan abin da ya sawwaka a 'yan mintuttukan da za a samu jama'a da zimmar Allah ya sanya albarka a ciki, maimakon a bar wurin haka nan. Kuma daman shi lokaci tahiya yake. Malamai suka ce alhikma dalatul mu'min, shi mummuni a kowane lokaci zai yi ƙoƙari ya amfana da lokacin shi, ko kalima ɗaya ce ko kalima biyu, abinda ka san zai amfane ka a rayuwarka a goban ka kiyama, to yi ƙoƙari ka amfana da lokacinka. Allah ka albarkaci lokacin mu gaba ɗaya. Nasiha da nake so in yi ko tunatarwa, maudu'i ne mai mahimmanci, ganin muna da buƙatar a yau mu zama nagartattun bayi, mu samu salaha, mutum ya zama salihin bawa domin ya tsira a wannan duniyar lahiya, ya haɗu da ubangijin shi, ya samu kyaukyawan sakamako. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Duk wanda suka yi aiki na ƙwarai bayan sun yi imani da Allah, Allah ya ce za mu sanya su daga cikin nagartattun bayi. Ya Allah ka samu daga cikinsu. Ba ka zamantowa nagartaccen bawa sai ka kiyaye abinda Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya maka umarni. ‘Yan uwa masu daraja, yau da za a tambaye mu me mafi tsada abu a rayuwarmu, amsa shine addini. Addini shine abu mafi tsada a rayuwar bawa. Sai Allah ya ce da muka zo duniyan ma dan addini ne, mun zo duniya dan mu yi addini jama'a. A lokacin da bawa yayi addini zai samu sakamako kyaukyawa, sai rabu da duniya lahiya, sai ga rayuwar ta yi kyau. Amma kaga wannan duniya in ka zo ka ƙi yin addini, ka ƙi bin Allah, sai ka sha wahala a rayuwar. Sannan kuma gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ba zai baka kowane irin sakamako ba. Shi yasa ya kawo ka'ida, fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara. Allah ce in alheri kai wa, duk abin da ka shifka wallahi shi zaka tarra. In alheri ne zaka tarra alheri. Shi kuma Allah daman ya shahara da alheri, taska alheri a wurin shi. Sannan kuma in sharri ka shifka, sai ce wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Da abin da ka aikata daidai da ƙwayar zarra, Allah ya ce wallahi yana nan, zaka tarro shi a halarce kuma za a maka sakamako a kan shi. Allah ka sa a mana sakamako game da alkhairinmu.